Sharhin jaridun na wannan mako zai fara da jaridar La Roue de l'Histoire, wacce ta ruwaito cewa Shugaba Bazoum ya buɗe sabon babin muhawara akan batun yawan haihuwa a Nijar. Jaridar ta ambato shugaban yana cewa shi bai ce a hana auren mace fiye da guda ba, to amma a wani ƙaulin tara mata barkatai abu ne da bai dace ba, amma kuma mutane na tunanin bai cancanta a maganta wannan al'amari ba. Abinda wataƙila wasu ba su sani ba shine nauyi wannan batu, kuma ya ɗauki alhakin dukkan abubuwan da ya faɗa a cewarsa. Yana wannan bayani ne a yayin bikin ranar matan Nijar da aka gudanar a ranar 13 ga watan Mayu. Jaridar ta ce waɗannan kalamai ɗanyu cirit irin na gwa da gwa da shugaban ƙasa ya furta sun samu karɓuwa sosai a wajen wasu, har ma suna taɓa masa, yayin da wasu kuma suka nuna fushi a kansu. Abu ne da ya haifar da muhawara a kan ɗabi'ar auren mata da yawa ba tare da ba su kulawar da ta dace ba, da a ɗaya gefe aurar da yaran da ba su ƙosa ba, da rashin baiwa 'yan mata damar samun ilimin boko, wanda kuma ke zama wani babban tarnaƙi ga ci gaban Nijar. Jaridar Le Monde Aujourd'hui na cewa shugaba Bazoum ya nuna alamar amincewa yin tafiya da mahandama a maimakon ya yi mu'amala da masu auren mata da yawa. Wannan al'amari ya baiwa ɗimbin mutane mamaki saboda yadda a fili yake cewa mambobin gwamnatinsa wai duk wanda ke adawa da wannan tsari nasa to ya yi murabus daga mukaminsa. Alhali a bayyane ake gane cewa ya amince ya ci gaba da aiki da mutanen da aka tabbatar suna da hannu a ƙazamar harkar cin hanci da laifuffuka masu kama da wannan. Jaridar ta ce wannan wani abu ne da ya saba wa mutumin da ya yi shelar ƙaddamar da yaƙi da cin hanci ba sani ba sabo. Ya mutumin da ya lashi takobin murƙushe almundahana zai ɗauri ɗamarar yaƙi da tsarin zamantakewar al'umma, wanda ma sam baya cikin ayyukan da suka zame masa wajibi? Jaridar Niya Info ta ce Mohamed Bazoum na da cikakken tunani irin na shugabannin ƙasashe, amma kuma ba mutum ne da ke bambanta kansa da sauran 'yan ƙasa ba. Shekara guda bayan da aka zaɓe shi ya shugabanci ƙasa, Mohamed Bazoum na ci gaba da burge jama'ar ciki da wajen Nijar, ko ta yadda yake jajircewa don tunkarar ƙalubalen da suka addabi ƙasarmu, da kuma yadda yake ƙoƙarin fahimtar da 'yan ƙasa wasu mahimman abubuwa. Jaridar ta ce shekarar farkon hawa karagar mulki lokaci ne na ƙoƙarin shimfiɗa manufofi, saboda haka kwatanta yin bitar ayyukan da aka yi a tsawon irin wannan lokaci don tantance inda aka kwana game da alƙaluman da aka yi wa al'ummar da suka zaɓe shi tamkar wuce gona da iri ne, domin sanannen abu ne gwamnatoci kan fara tunanin bitar ayyuka a lokacin da aka shiga shekarar rabin wa'adin mulki. Jaridar Le Canard en Furie ta ce wasu ma'aikatun gwamnati sun ƙi baiwa hukumar kula da tsarin bayar da kwangilolin gwamnati ARMP dama ta bincike su, kamar yadda ya bayyana a rahoton da hukumar ta fitar. Jaridar ta ce daga cikin ma'aikatu 85 da abin ya shafa, huɗu daga cikinsu sun bijirewa wannan buƙata, abin da ke nuna yadda wasu jami'ai ke nuna fin ƙarfin doka a nan Nijar. Yara ta ce bayanan da aka tattaro daga wasu masu ruwa da tsaki a sha'anin ba da kwangilar gwamnati sun gano ma'aikatu aƙalla 41 da suka gaza gabatar da cikakkun takardun da ake buƙata a tsarin ba da kwangilar gwamnati, cikinsu har da fadar shugaban ƙasa da hukumar madatsar Kandadji da ARMP da kanta da kotun koli wato Haute Cour de la Justice da wasu ofisoshin ministoci takwas, inda manyan jigajigan jam'iyya mai mulki ne ke shugabancin al'amura.
Kuma daga cikinsu abin da ya faru a Haute Cour de la Justice ya fi ɗaure kai, domin ita ce ya kamata ta ba da misali. Akwai mamaki a ce kotu da kanta ta gaza mutunta dokokin ƙasa. Wato dai a nan ya kamata shugaban ƙasa ya ɗauki matakin da ya dace, domin idan ana son gano gaskiyar lamari, kamata ya yi a zurfafa bincike a maimakon a yi abu sama-sama. Jaridar Le Courrier ta ce an sake tafka ɓarnar da ta shafi dubban miliyoyin sefa a ma'aikatar tsaron ƙasa. Wata majiya ta bayyana cewa a shekarar 2020 an baiwa wani kamfani mai sunan Khalifa Society kwangilar sayan kayan aikin soja, cikinsu har da jirgin sama, waɗanda aka bayyana cewa darajarsu ta haura dubban miliyoyin sefa. Kuma sakamakon yanayin buƙatar gaugawa da ake ciki a wancan lokaci, ya sa ba a yi wata-wata ba aka ba kamfanin advance mai tsoka. Sai dai zancen nan da ake gwamnatin Nijar na jiran a zo da kaya, shiru kake ji, yayin da shugaban kamfanin ke can yana shawagi a tsakanin ƙasashen yammaci daga wannan birni zuwa wancan, hankalinsa kwance. Alhali mu a nan gida matsalar tsaro na ƙara tsananta, inda ɗimbin mutane ke mutuwa, wasu dubban bayan Allah suna tserewa daga garuruwansu. Wata majiya cewa ma take shugaban kamfanin da ya yi ɓatan dabo da kuɗaɗen kwangilar kayan soja har lambar yabo ya samu a yayin bikin ranar jamhuriya ta Difangla. Jaridar Niger Inter Hebdo na cewa duhu ya yi yawa a game da kayan da aka ce an yi odar su daga ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi, Ministère de l'Élevage. Wannan harka da ta shafi allurai na rigakafi kimanin miliyan 7 domin kare shanu daga cutar numfashi, da wasu allurai miliyan 22 da ya kamata a saye domin kare ƙananan bisashe daga cutar ƙaiƙai, da wasu ƙunshi miliyan 29 na sinadarin diliyan da ya kamata ma'aikatar kiwon dabbobi ta yi oda a ƙarƙashin wani projen inganta fannin kiwo, na ci gaba da haddasa ciza yatsa daga wajen 'yan Nijar. Jaridar ta ce ganin yadda wannan al'amari ke da matuƙar muni, ya zama wajibi hukumomi su gaggauta haska fitila a kan wannan kwangila ta sama da miliyan 1000 na sefa domin tantance abubuwan da suka faru a yayin ba da kwangilar da kuma yadda aka zartar da ita. Jaridar Le Hérisson ta ruwaito cewa al'amura sun kankama domin fara sauraron wasu manyan jami'an da suka tafkata asar da ta shafi gudanar da al'amuran aiki. Yanzu haka ɗimbin takardu ne ke kan hanyar zuwa mashara'anta da nufin fara sauraron manyan jami'an kolin ƙasa, cikinsu har da wasu mambobin gwamnati waɗanda ake zargi da tafka ɓarna a nan kusa-kusa ko kuma a can baya. Shugaban ƙasa ya sha gaya wa jami'an kula da yaƙi da mahandama cewa ba za a yarda da cin hanci ko wawurar dukiyar ƙasa ba, ko misƙala zarratan. Jaridar ta ce tsarin bayar da kwangilar gwamnati na daga cikin al'amuran da mutane ke yin yadda suka ga dama, saboda haka shugaban ƙasa ya lashe takobin zuba ido sosai a wannan fanni. To mu cike sharhin da jaridar Le Nouveau Républicain, wacce ke cewa lamarin tsaro na ƙara ba da mamaki a tsakanin Nijar da Burkina Faso. Garin Makalondi, wanda bai fice kilomita 100 da Yamai babban birnin Nijar ba, haka garin yake kusa da ƙasar Burkina Faso, haka su ma ƙungiyoyin ta'addanci suka tare a wannan yanki, inda suke ta musguna wa ƙauyawa, ana yi musu wata muguwar fassarar Alƙur'ani. A sakamakon barazanar kisan da suke fuskanta, iyalai da dama sun gudu daga garuruwansu don zuwa neman mafaka, ko a Makalandin ko zuwa Torodi kan hanyar birnin Yamai. Yayin da a Makalondi a yanzu haka rahotanni ke cewa gwamman mutane na can tsugunne a ƙarƙashin itatuwa suna jiran samun mafaka. Tashin hankali ya sa baki ɗayansu sun tsere, sun bar gidajensu da gonaki da makarantu da asibitoci da masallatai don kuɓutar da rayukansu daga halaka. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun Labari na wannan mako kenan. Sai a wani satin za mu zo da wani sabon sharhin da yardar Allah.